والتجلي في الإنهاء إلى الأفق الأعلى المبين، إلى الهبا، إلى عرشه الأسنى، إلى المستوى الأزهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi, manya da yara, maza da mata masu sauraronmu, ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Idan ba mu manta ba, a jiya mun ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar sama ta huɗu, ya wuce har ya shiga sama ta biyar. Lokacin da suka je sama ta biyar, sun iske ƙofar ta kamar sauran ƙofofin sammai, har sai da ta kai mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ƙwanƙwasa, aka ce da shi: "Man haza?" Ya ce: "Ni ne Jibrilu." Aka ce da shi: "Wa mamma aka, da wa kake tare da ba za ka shigo ba har sai ka ƙwanƙwasa?" Ya ce: "Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi." Ya ce: "Ina tare da shugaban halitta, abin yabo sama da ƙasa, tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi." Mala'iku suka ce: "A waƙar ursila ilai, yanzu haƙiƙa har lokaci ya yi an aiko shi?" Jibril ya ce: "Ƙwarai kuwa." Suka ce: "To lallai tashin alƙiyama ya yi. Marhaban bika wa biman ma'ak. Muna maraba da zuwanka Jibrilu, muna maraba da wanda kuka taho tare. Fa ni'mal maji'u ja'a, madalla da wannan baƙo mai zuwa da izo iziyarce mu, wanda yake ya fi masu wurin daraja da matsayi." Daga nan suka buɗe ƙofa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mala'ika Jibrilu alaihi salam suka shiga cikin sama ta biyar, suka iske ta Allah ta'ala ya halicce ta ne da zinari ja. Sunan sama ta biyar Almuniratu, ana kiranta Ashurdatu, ana kiranta Asma'u Zatil Buruj. A nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun iske mai gadin ƙofar sama ta biyar yana zaune akan kujera a bakin ƙofa, ana kiransa Malakul Hasadi. Mala'ikan da idan kana yi mutane hassada, idan ibadarka ta hau sama ta ɗaya za ta wuce lafiya, in ta je sama ta biyu za ta wuce lafiya, za ta wuce ta uku lafiya, za ta wuce ta huɗu lafiya, amma tana zuwa sama ta biyar suka ci karo da Malakul Hasadi, zai koro ta ta dawo wurinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallama, ya amsa masa sallama, kuma ya girmama shi, ya yi maraba da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wuri da za ka sa kafa face goshin mala'ika ne a wurin ya wa Allah sujada, yana tasbihi ga Allah. Tasbihin mala'ikun sama ta biyar shine subhana man jama'a bainas salji wan nar, subhana man jama'a bainas salji wan nar, subhana man jama'a bainas salji wan nar. Wanda ya karanta kafa ɗaya za a bashi lada adadin yawan mala'ikun sama ta biyar baki ɗaya. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ya ga Annabi Harun, ɗan uwan Annabi Musa, ala nabina alaihi salatu wassalam, yi masa sallama, ya amsa mai sallama, yi maraba da shi, yi farin ciki da zuwansa, ya ce da shi: "Marhaban bil akhi salihi wan nabi salihi was sayyidil fatihil khatimi." Madalla, lale maraba da zuwan ɗan uwa na gari, wannan annabi na gari, wannan shugaba mabuɗin halitta, cikamakin annabta. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga wani mala'ika mai girman gaske Da Allah ta'ala zai umarce shi ya lankwame sammai bakwai da ƙasai bakwai, cikin loma guda zai lankwame su. Babu abin da ya kai sauƙi gare shi kamar yi haka din, saboda girman halittarsa. Yana zaune akan kujera, mala'iku sun kewaye shi, yana cewa: "Sayyidi wa maulai, ma arafa qadraka man asak, subhanaka ma ahlamaka ala khalqik." Shugabana, majibincin lamarina, wanda yake saba maka haƙiƙa bai san matsayinka ba, bai san darajarka ba. Tsarki ya tabbata a gare ka, babu abin da ya kai haƙurinka bisa bayinka. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai naga ƙofofi guda biyu. Waɗannan ƙofofi guda biyu an yi rubutu a samansu. Abin da aka rubuta shine La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yana ƙyalli, yana walwali, yana sheƙi, yana haske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga ido na ke da wuya da nayi ido biyu ne tozali da wannan kalma, sai ko harshe na ya faɗa, ina faɗa sai kwaɗan da aka kulle ƙofar sai i balle, sai ya faɗi ƙasa. Kawai sai naga ƙofar ta buɗe. Ashe mabuɗin ƙofar kenan wannan kalma La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ina karanta sai mabuɗin ya balle. Ƙofar tana buɗewa kawai sai na hango gabashin sama ta biyar, sai da na hango har ƙarƙashin ƙasa ta bakwai a cikin wannan ƙofa. A cikin wannan hange da na sai na hango jahannama ta yi baƙiƙirin, ta yi duhu, ga fushin Allah ya lulluɓe ta, ga wani hayaƙi mummuna baƙi mai wari ya tashi sama. Sai na ga wani mala'ika mai girman halitta, mai ban tsoro, mara daɗin gani, da ka gan shi ka ga fushin Allah zalla. Muna roƙon Allah saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kada Allah ya sa mu gan shi duniya da lahira. Da wannan mala'ika zai leƙo duniya, to da farin cikin mutanen duniya gaba ɗaya ya ƙare, ba wanda zai ƙara farin ciki har ya mutu. Kuma da wannan mala'ika zai leƙo duniya, da dukkan ruwan duniya baki ɗaya sai ya yi ɗaci saboda ɗacin ran wannan mala'ika. Allahumma inna nas'aluka bi haqqi ismika al-azim al-azim al-kabir al-akbar alla turiyana wajhahu bi qudratika wa hawlika wa quwwatika ya zal jalali wal ikram. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mala'ika Jibrilu, Jibrilu, wani mala'ika ne kuma wannan wanda ya sa na ji wata makyarkyata ta kama ni, zuciyata ta shiga cikin wani irin firgici da razani, wani irin mala'ika kenan wannan? Daga nan sai mala'ika Jibril ya ce, ya Habiballah, haza huwa Maliku khazinun nari. Ya kai masoyin Allah, shugaban halittan Allah, tsiran Allah da aminci tabbata a gare ka. Wannan shi ake kira mala'ika Maliku mai gadin wuta. Wannan mala'ika, wato, da shi da mala'ikan mutuwa ba su taɓa yin dariya ba tun da Allah ya halicce su. Tun da Allah ya ba shi mulkin jahannama ya zama shi ke juya komai a ciki, kullum ƙara fushi yake, yana fushi yana taraki, yana fushi yana taraki, yana fushi yana taraki. Yadda kullum kai kana ta murmushi kana taraki, rahama tana ƙaruwa a cikinka, bayi suna samu, shi kuma haka yake ƙara fushi, haka bala'i yake ƙaruwa a cikinsa. Ku gaisa ya Rasulallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi ya je inda mala'ikan yake yana zaune. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa sallama, sai ya shiru yadda ka san ba da shi ake ba, ko dago kansa ma bai ba, bai waigo ba, bai daga kai ba, bai amsa sallama ba, yana ta shan kunu, yana ta ɗaci, yana ta mazurai, yana zare ido, idanuwansa kamar garwashin wuta. To da mala'ika Jibril ya ga haka sai ya matso ya ce, lima la taruddu salama ala habibi rabbil alamin wa sayyidil anbiya'i wal mursalin wa huwa a'azzul khalqi ajma'in. Kai duk ɗacin ranka ma, kai baka san masoyin Allah ne gaban ka ba a yau, shugaban annabawa da manzanni, wanda shine mafi girman halittan Allah baki ɗaya, yana maka sallama ka shiru baka amsa ba. Da Maliku ya ji wannan sai ya miƙe tsam, yana miƙewa ƙafafunsa suna rawa cikin firgici. Sai ga Maliku ya kama zikiri saboda ya ga ainihin rahmatar rabbaniya. Zakire Maliku ya zama zakiru, ya ce, Allah, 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 al'uzra lak ya Habiballah. Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, masoyin Allah, shugaban halitta, ka karɓi hanzarina, ka karɓi hanzarina. Wannan fushi dama dama ana yin sa ne domin maƙiyanka, to kuma tun da ka zo ina maganan fushi? Sai ga Maliku yana murmushi, murmushin ma bai kyau ba. Sai manzo Allah ce, bar wannan maganan duka, Nuna min jahannama in gani. Sai ce ban da izinin nuna wa kowa jahannama. Take Ubangiji tabaraka wa ta'ala al-aliyil a'la ya kira Maliku ya ce masa, la tukhalif habibi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kar ka kuskura ka saba wa umarnin masoyina abin yabo sama da ƙasa. To daga nan Maliku ya tashi ya buɗe murfin jahannama. Manzo Allah ya ce sai na ganta baƙaƙirin, duhu ne cikin ta kurum, duhun kuma an cuɗanya shi da fushin Allah. Malamai suka ce abin da yasa ake ganin wutar duniya tana da haske, wato lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya yanko wutar da za a yi amfani da ita a nan duniya daga wutar jahannama, sai da ya saka ta a cikin kogin ƙudura ya wanke ta so 70. To wannan wankin da aka yi mata shine sai ta yi haske, sai ga an kunna wuta kana ganin haske, amma wutar jahannama ba ja bace haka yadda kake ganin ta, ba haske bace, tsabar duhu ne kurum. To Allah tabaraka wa ta'ala ya yi haka ne domin mutanen duniya su amfana da ita wannan wuta da muke amfani da ita, a kunna a dafa abinci, a kunna ita wuta gaba ɗayan ta barna take kawai. Ko abincin ma in ba a sa mata ido ba ƙona abincin za ta yi. Sai dai kawai in ta dafa kaga yayi daidai sai kai maza ka ɗauke tukunyarka ka ƙyale ta ta ci gaba da tsiya ta kunta ko kuma ka kashe ta. Amma ba haka ba ita wuta komai ɓata shi take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce buɗe jahannama ke da wuya, kawai sai na ga kogi 70,000 na gislin da aka buɗe wutar jahannama, sai da na ga kogi 70,000 na ruwan gyambo da kuma gwalando. Shi gyambo shi ne ciwo mai fitar da ruwa mai wari, shi kuma gwalando shi ne ciwo mai fitar da ruɓaɓɓen jini mai wari. Idan ka ga ciwo yana ruwa, to gyambo ne. Idan ka ga ciwo yana jini, to sunansa gwalando. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ana buɗe jahannama sai da na ga kogi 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 70,000 na ruwan gwalando da gyambo na ‘yan wuta, shine ruwan shansu. Allah shi kiyaye mu. To wannan shine fruit salad nasu su ‘yan wuta. Wannan gyambo, ruwan gyambo da ruwan gwalando shine ake basu, shine kaman wani abin su haka na marmari, wanda in sun sha'awan wani kayan marmari za a ba su kaman a baka fruit salad. To shine wannan ruwan gyambo da wannan ruwan gwalando ɗin. Akan wannan ne Allah tabaraka ta'ala zaka je yana faɗi cikin suratul Haqqa, yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min gislin.
بسم الله الرحمن الرحيم. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. صدق الله العظيم.
Falaisa lahul yawma hahuna hamim, saboda haka shi ɗan wuta a yau a nan lahira ba shi da wani aboki masoyi, wala da'amun, kuma ba shi da wani abinci da za a ba shi ya ci a cikin wuta, illa min gislin, sai dai wannan fruit salad ɗin na ruwan gyambo da kuma ruwan gwalando, wato ruwan gyambo mai wari da kuma ruɓaɓɓen jini shi ma mai wari, shi ne abincinsu a wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan na ci gaba da kallon cikin ita wannan wuta jahannama, sai na sake ganin wani kogi kuma 70,000. Wannan kogi 70,000 na zallar ruɓaɓɓen jini ne, shi kuma jini ne zalla ruɓaɓɓe. Shi wancan jini ne an yi mix da ruwa, ruwan gyambo mai wari da ruɓaɓɓen jini mai wari. Shi kuma wannan shine zallan ruɓaɓɓen jini. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke faɗa a cikin suratu Sad aya ta 57, haza falyazuqu hamimun wa gassaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق.
صدق الله العظيم.
Wannan shine abincinsu, sai su riƙa ɗanɗana shi, ruwan zafi ne tafasasshe da kuma ruɓaɓɓen jini, shine gassaƙ. Gassaƙ. Ya zo kuma cikin Suratun Naba'i aya ta 25, la yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa gassaqa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. صدق الله العظيم.
La yazuquna fiha bardan, ba za su taɓa ɗanɗana wani abu mai sanyi ba a cikin jahannama, wala sharaba, ko kuma wani abin sha mai daɗi, illa hamiman, sai dai tafasasshen ruwa mai zafi, wagassaƙa, da kuma ruɓaɓɓen jini mai wari. Akwai ruwayar da ya zo gassaƙu, akwai ruwayar da gasaƙu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ci gaba da walƙata idanuwa na ina kallon cikin jahannama, ina ganin nau'i nau'i na bala'i da masifa da azaba. Sai na sake ganin wani kogi kuma guda 70,000 na tsabar farar wuta ne, irin wacce ake ziga ta da ziga-zigi. Wuta ce za ka ga saboda tsabar bala'i sai ka ga wutar ta yi fari kawai, ta yi fari. In kana zuwa wurin masu ƙira, in suna ziga wuta za ka ringa ganin wutar tana tashi fara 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 sol. To sai na ga wani kogi wuta ce a ciki fara sol, irin wadda in ta fara gasa jikin mutum sai ta taɓo ƙashinsa. Wannan wuta fara da ita ake yi wa ‘yan wuta riga, in za a ɗinka musu riga, to da wannan farar wutan ake ɗinka musu riga. Shi ne za ka ji Ubangiji yana faɗi cikin Suratu Ibrahim, alayhi salam, aya ta 50, sarabiluhum min qadranin wa taksha wujuhahum nar.
بسم الله الرحمن الرحيم. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. صدق الله العظيم.
Wai rigunansu da za su riƙa sawa a cikin wuta, min ƙadiranin, daga farar wuta ne, irin mai saurin gasa nama da wuri, wata ga sha wujuhahum naru, sannan kuma wuta ta rufe musu fusakunsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har yau dai na ci gaba da kallon cikin wutar jahannama, sai da na sake ganin wani kogin kuma har guda 70,000. Kogi, kogi, kogi guda 70,000, shi kuma na narkakkiyar dalma ne. Ala sahil kulli baharin alfu madinatin min nari. Ya ce kowane kogi da na faɗa, kogin gyambo, ruwan gyambo, kogin ruwan gwalando, ruɓaɓɓen jini, ruwa mai wari, ruwan dalma, ruwan zafi, kogin farar wuta, ya ce baki ɗaya kowane kogi an kewaye shi da katanga, wannan katangar da wuta aka yi ta. Sannan a bakin gaɓar kowane kogi akwai birni 1,000, shi ma birnin na wuta ne, da wuta aka yi gine-ginen. A cikin kowane birni akwai bene, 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 bene na wuta guda 1,000. A cikin kowane bene akwai akwatuna, akwatuna guda 70,000. Kowane bene ɗaya akwai akwati 70,000 na wuta a ciki. A cikin kowane akwati akwai kala-kalan bala'i da masifa da azaba kala ɗaya har guda 70,000 a cikin kowane akwati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai na ga waɗansu macizai. Girman macizan ya kai girman itatuwan dabinai, ga tsawo ga kauri. Na ga waɗansu irin kunamu, girman kunamun ya kai girman alfadari. Daga nan sai na sake ganin wasu kogunan guda 70,000.
Waɗannan koguna su kuma ba masu faɗi ba ne, rijiyoyi ne, rijiyoyi ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce su na tsaba sanyi irin na jaura. Shi sanyi ne kurum. Sanyin ya fi wannan na snow ɗin nan da ake gani na ƙasashen Turai wanda kankara yake zo. Sanyi ne, tsaba sanyi ne. Allah halicci rijiyoyi ne guda 70,000, duka sanyi ne a ciki. Sanyin kuma na bala'i ne. A nan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ke yaban 'yan aljanna, yake cewa da su: muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira.
بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. صدق الله العظيم.
Wannan zamharira ɗin shine sanyi ɗin. Akwai wani sanyi wanda ake kira jaura. Ubangiji ke cewa wato su ‘yan aljanna suna masu zama irin na kishingida a kan karagu irin na mulki. La yarawna fiha shamsan, ba sa ganin haske mai zafi irin na rana a cikinta, wala zamharira, ballantana kuma sanyi irin na wucewar jaura. Wato zamhariru ma'anan shi shiddatul bardi, shine zamharira, tsananin sanyi wanda zaka ga kankara na zubowa saboda sanyi. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa ra'aytu nisa'an bakiyatin hazinatin yunadina fala yujibna wa yatabarra'na fala yurhamna. Daga nan sai na ga waɗansu mata suna kuka, suna ihu, suna kuwa, suna kururuwa cikin baƙin ciki da ɓacin rai da tashin hankali, suna ta ihu, ba wanda ya kula su, ba wanda ma ke saurara su. Shi wannan mala'ikan kamar kurma yake, ni ma na mai sallama ma ya shiru, sai da aka gaya mai sannan ya amsa. Ballantana waɗanda yake casa su. Suna ta roƙo, ba wanda ya saurare su, suna ta kuka, suna ihu. Sai na ce wa mala'ika Jibrilu: ya akhi ya Jibrilu, man ha'ula'i? Dan uwana Jibrilu, waɗannan matan da suke ihu a cikin wannan wuta, su suwaye su ne? Sai mala'ika Jibrilu ya ce: ha'ula'i lawati yatazayyanna li ghairi azwajihinna. Waɗannan mata su ne matan da suke yin kwalliya don wani namiji ya gani, ba mazajen su na aure ba. Suna yin kwalliya su je domin waɗansu mazaje ba mazajensu na aure ba. Su ne ake musu wannan azaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa ra'aytu nisa'an alaihinna sarabilu min qatranin wa fi a'naqihim salasil. Yace daga nan sai na sake ganin waɗansu mata su kuma an ɗinka musu riguna na farar wuta mai gasa nama mai shiga cikin ƙashi, shine rigunansu. Kuma an ɗaura musu sarƙoƙi na wuta a wuyoyinsu, wal aglalu, da kuma ƙuƙumai kamar karnuka, ga sarƙa ga ƙuƙumi an ɗaura a wuyoyinsu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin Suratul Insan aya ta 4, yana cewa: inna a'tadna lil kafirina salasilan wa aglalan wa sa'ira.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا. صدق الله العظيم.
Lallai haƙiƙa mun yi tattali domin kafirai. Me muka yi tattali? Shine sarƙoƙi da ƙuƙumai da kuma wuta mai tsananin ƙuna. Sannan cikin Suratul Gafiri aya ta 70 zuwa 71 yana cewa: allazina kazzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون. صدق الله العظيم.
Ya ce lallai haƙiƙa cewa waɗannan da suke ƙaryatawa game da littafi da kuma abin da muka aiko manzanninmu da shi, Fasawfa ya'lamuna, to da sannu za su sani. Izil aglalu fi a'naqihim, a lokacin da za su ga ƙuƙummai a ɗaure a cikin wuyoyinsu, wasalasilu, da kuma sarƙoƙi na wuta a ƙafafuwansu. Yushabun, mala'iku suna jansu kamar karnuka a cikin wuta. Allah shi kiyaye mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da na ga waɗannan mata suna sanye da wannan riguna na farar wuta, tana gasa namansu, tana shiga cikin ƙashinsu, ɓargonsu yana zubowa a cikin wuta, ga sarƙoƙi a wuya, ga ƙuƙumai. Sai na ce mala'ika Jibrilu, man ha'ula ya akhi ya Jibril? Waɗannan matan su kuma su wane ne su, ya ɗan uwana Jibrilu? Sai mala'ika Jibrilu alaihi salam sai ya ce da shi, ha'ula il mustakiffatu bi azwajihinna taqulu idahunna li zawjiha ma ashna wajhak. Jibril ya ce masa, kaga waɗannan matan? Waɗannan matan su ne masu wulaƙanta mazajen aurensu, sun rena mazajensu na aure, ko saboda kyansu, ko saboda gatansu, ko saboda wani dalili. Sai ka ji mace ta buɗe baki tana gaya wa mijinta, ni ban taɓa ganin tittirnan abu irin fuskarka ba, ban taɓa ganin tittirnan abu irin fuskarka ba, wa ma aqbaha shaklak, ban taɓa ganin mummunan abu irin suran jikinka ba, kai dai Allah ya zuba maka muni kan gani, ni ban ma sanya aka yi na aure ka ba, ni ban ma sanya aka yi na aure ka ba. Haba malam, mutum kamar a yanka a ɓoye wukan, ga ka mummuna, ga ka tittirna, ga wari malam kamar gwano, wari kake kamar gwano, wa ma antanari haka, kai ni tun da nake ban taɓa jin wari mai kama hanci ba ya riƙe shi gam kamar warin jikinka. Irin masu gaya wa mazajensu irin wannan, in mijinta ya zo kusa da ita ta tashi, amma kullum za ta yi wanka kuma ta fita waje, kullum za ta yi wanka ta fita waje, amma mijinta ta ce mai mummuna, ta ce mai tittirna, ta ce yana wari kamar gwano, ta ce bai iya kaza ba, ta ce bai iya kaza ba, kullum dan abin da ya samu kuma ta amshe, shi kuma ya kasa sakinta. Saboda haka mata sai a yi hattara, abubuwan da aka yi a baya sai a tuba ga Allah, innahu kana tawwaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alam ta'lam bi anna allazi khalaqa huwa allazi khalaqahu wa huwa ilahun wahid. Ita matar da take gaya mijinta wannan bata san cewa Allahn da ya halicce ta ba shine ya halicce shi, kuma Ubangiji mahalicci ƙwaya ɗaya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga nan na ci gaba da duba cikin wuta, sai na hango waɗansu mata su kuma fuskokinsu shi ake ƙonawa da harshensu, sannan kuma an zazzago harshensu a kan mamunansu, harshensu ya sauka a kan ƙirjinsu, ya yi baƙiƙirin ana ƙona harshen da wuta. Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai na tambayi mala'ika Jibrilu, sai na ce masa, man haula ya akhi ya Jibril? Su kuma waɗannan matan ana ƙona fuskokinsu, ana ƙona harshensu, an zazzago da harshen ya lulluɓe ya shimfiɗu akan mamunansu, su kuma su wane ne su? Sai Jibril ya ce, haula illawati yaqulna li azwajihinna dalliqna min ghairi sabab. Ya ce, kaga waɗannan matan da kaga ana musu wannan azaba, an janyo harshensu akan ƙirjinsu, ana musu azaba, ana dukan harshen, ana ƙona shi, su ne masu cewa mijinsu, ni sai ka sake ni, ni sai ka sake ni. Mace ta ɗauko takarda da biro ta jefa wa mijinta, in baka sake ni ba baka zama ɗan halal ba, ni in baka sake ni ba kaza kaza kaza, ta zagi uwarsa, ta zagi ubansa, wai sai ya sake ta. To waɗannan matan masu yin wannan, Jibril ya ce, to kaga irin azaban da za a yi musu nan. Za a ƙona fuskokinsu, za a ƙona harshensu, za a yi wa harshen duka, za a janyo harshen sai ya kwanta a kan ƙirjinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da na ci gaba da duba sai na ga waɗansu mata su kuma an sagale su a jikin wata ƙugiya a saman wuta, amma da gashinsu aka ɗaure su, gashin kansu da shi aka ɗaure su a jikin wannan ƙugiya ta wuta. Sannan ƙwaƙwalwansu yana tafasa, ƙwaƙwalwansu yana tafasa yadda ka san ruwan zafi yana tafasa a cikin tukunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ce, man haula ya akhi ya Jibril? Su kuma waɗannan matan su wane ne ya kai ɗan uwana Jibrilu?
Mala'ika Jibril ya ce, ha'ula'il lawati yashtumna azwajahunna. Waɗannan matan su ne mata masu zagin mazajensu, suna yi musu kwakwazo da habaici da izgili domin renin arziki da wulakanci. Saboda haka mata sai a yi hattara, Allah shi kiyashe mu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga waɗansu mata su kuma sudul wujuhi ya'kulna am'a'ahunna. Waɗansu mata ne fuskokinsu duka yayi baki, yayi baki kirin, suna cin hanjin cikinsu. An ciro kayan cikinsu an aje a gabansu, suna ɗauka da hannu suna cin kayansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ce wa mala'ika Jibrilu, man haula ya akhi ya Jibril, su wane ne su kuma waɗannan mata ya kai ɗan uwana Jibril? Sai mala'ika Jibril ya ce haula ilqawadat, waɗannan su ne mata masu kwanciya a tsakanin mazaje guda biyu, su riƙa saduwa da su a lokaci guda don fajirci. Duk macen da za ta kwanta a tsakanin mazaje biyu suna saduwa da ita saboda fajirci da rashin kunyar Allah, to irin azabar da za a yi mata kenan. Allah shi kiyaye. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga wata mata ita kuma ra'asaha ka ra'asil kinziri wa badanaha ka badanil himari, kanta irin kan alade, jikinta kuma irin jikin jaki, kai irin na alade, jiki na jaki. Sannan ana mata nau'o'i kala daban-daban na azaba har kala 1000 a lokaci guda. Kunama na harbinta, macizi na saranta, mala'iku na dukanta, wuta na gasata, kibiyoyi na harbinta. A lokaci guda dai azaba tsaye har kala 1000 ake mata. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu, na ce, man hazil mar'atu ya akhi ya Jibril, wannan kuma wace mata kenan ya kai ɗan uwana Jibril? Sai ya ce da ni, wannan mata ita ce matar da take ɗaukan annamimanci, take haɗa rigima da mijinta da mazajen gidan da suke haya ko kuma gidan da suke zaune. Ta haɗa mijinta rigima da maƙwabta, ta haɗa mijinta rigima da danginsa, ta haɗa mijinta rigima da danginta, ta haɗa mijinta rigima da sauran jama'a. Tana yawo a koda yaushe tsakanin mutane da annamimanci da ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan kuma sai na ga wata mata ita kuma ala suratul kalbi, ita kuma a bisa surar kare, wuta yana shiga ta saman kanta, yana fita ta ƙarƙashinta. Mala'iku kuma suna dukanta da gudumu na ƙarfe na wuta. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu, na ce da shi, wace ce ita kuma wannan ya kai ɗan uwana Jibrilu? Sai mala'ika Jibrilu alayhi salam ya ce da ni, wannan ita ce matar da take tada wutar husuma da gaba da ƙiyayya tsakanin mutane. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga wata mata ita kuma, sai na ga ƙafafuwanta ya fara tun daga kunnanta, hannayenta kuma ya fara daga goshinta. Wato ma'ana an ɗauki ƙafafuwanta an sa a kunnuwanta, an ɗauki hannayenta an saka a goshinta. An canza halittarta dai ta koma kamar wata karya, kamar wata dabba, wata halitta daban ba ‘yar adam ba. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu na ce waɗannan kuma su wane ne, wasu mata kenan? Sai ya ce su ne matan da ba su iya ma'amala da mazajensu ba, sannan ba su iya alola ba, sannan ba sa kula da sallah, sannan ba su da tsafta, ba sa wanka, ba sa wanki, ba sa wankan haila, ba sa wankan janaba, kuma suna zaune suna gulmace-gulmace har lokacin sallah ya wuce. Sannan na ga waɗansu mata su kuma kurame ne, makafi ne, bebaye ne, ba sa gani, ba sa ji, ba sa magana, an saka su a cikin wani akwati na wuta an kulle. Ƙwaƙwalwarsu ta tafasa, ta narke, tana zubowa ta kunne, ta hanci, ta baki, kaman mai yana zubowa daga cikin wani kwano. Sannan kuma jukkunansu ya gasu da wuta, wani irin ruwa mai wari yana fita. Sannan ga kuturta a jikinsu, ga albaras. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu na ce waɗannan kuma su suwane ne? Sai mala'ika Jibrilu ya ce waɗannan Su ne waɗanda suke zuwa da ‘ya'ya gidan mazajensu kuma ba ‘ya'yan mazajen ba ne. Sun ɗauki ciki a wani wuri, sun kawo cikin gidan mazajensu, mazajen sun yanka wa ‘ya'yan ragon suna, sun ba su tarbiyya, sun kai su makaranta, sun kashe musu kuɗi, sannan kuma iyayen sun mutu, ‘ya'yan sun gaje su alhali ba ‘ya'yansu ba ne. To matan da suke yin wannan su ne ake musu wannan hukunci. Za a makantar da su, a kurumtar da su, a bebantar da su, a saka su a cikin akwatin wuta mai zafi, a kulle su a ciki, a dinga yi musu azaba. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai na ga waɗansu mazaje su kuma an kwantar da su ta fuskokinsu, an ɗora wani irin ƙaton dutse na wuta a gadon bayansu, mala'iku na dukansu da guduma na ƙarfe mai nauyi na wuta. Sai na ce wa mala'ika Jibrilu, man ha'ula ya akhi ya Jibril, waɗannan su kuma waɗansu mazaje kenan ya kai ɗan uwana Jibrilu? Sai ya ce da ni, waɗannan su ne ‘yan liwaɗi, waɗannan su ne ‘yan liwaɗi, waɗanda suke bin mazaje suke barin mata. Ga mata da Allah tabaraka ta'ala ya halitta masu, amma sai su bar su, sai su bi mazaje. Waɗancan matan kuma daga ana musu irin azabarsu, su kuma su ne ‘yan maɗigo, waɗanda suke barin mazaje su bi mataye ‘yan uwansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai na sake ganin waɗansu mazaje da kuma mata, wato an ɗaure su da sarƙoƙi na wuta, goshinsu ya yi baƙi, macizan wuta sun sagale wuyoyinsu suna saran fuskokinsu. In suka yi sara sai sun cinye naman fuskokinsu, sai Allah ya sake dawo musu da wani naman sabo. Macizan suna cinye naman fuskarsu, ana sake dawo musu da wani naman sabo. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu, na ce, ɗan uwana Jibrilu, waɗannan kuma su suwane ne? Sai ya ce, ha'ula'il lazina yaknizuna az-zahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah. Ya ce waɗannan mazaje da ka gani su ne waɗanda suke ɓoye dinarai da azurfa, wato kuɗaɗe, suke ɓoye kuɗaɗe, suke ɓoye abinci, ba sa ciyar da shi, ba sa bayar da shi cikin ɗaukaka addinin Allah. Suna tara abinci sai ya yi tsada su fito da shi su saida, suna ɓoye kuɗaɗe saboda wasu manufofinsu. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai na ga waɗansu jama'a, su kuma a cikin wuta suke, amma an aje musu nama kala biyu. Nama na farko mai kyau, soyayye, mai ƙamshi. Nama na biyu ɗanye, mai wari, ruɓaɓɓe. Amma abin mamaki kuma ɗanyen suke ci, mai warin ruɓaɓɓen, ba sa iya cin wannan soyayyen wanda yake mai ƙamshi mai kyau. Hakanan a gefensu kuma ga wasu mata, su ma suna cin ɗanyen nama mai wari, ga soyayye mai ƙamshi ba sa iya ci. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu, na ce masa, ya kai ɗan uwana Jibrilu, waɗannan su kuma su wane ne? Ga nama mai kyau ba su ci ba, suna cin ɗanye mai wari. Sai mala'ika Jibrilu ya ce, waɗannan su ne waɗanda suna da matan aure, amma suke barinsu suke zuwa wurin karuwai. Su kuma waɗancan su ne waɗanda suna da mazajen aure suke barinsu suke zuwa wurin waɗansu mazaje daban, ba mazajen aurensu ba. Shi ne kake ganin suke cin nama wanda ke ɗanyi, haramun kenan. Ga su da mazaje na halal ba su yadda da su ba, sun tafi wurin mazajen haramun. Su ne ake musu wannan azaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai na ga waɗansu mazaje da kuma mata, an juyar da fuskokinsu ya koma ƙeya, an dawo da ƙeyarsu ta dawo fuska, wato gabansu ya koma bayansu, bayansu ya dawo gabansu. Sannan an sa musu mari da talala da takunkumi, kuma mala'iku suna jansu a ƙasa, ana jansu a kan fuskokinsu. Duk sanda mala'ika ya ɗaga guduma da ya dake su, sai ka ga wuta tana fashewa a cikin jikinsu, ashe can cikin jikin ma wuta ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man haula ya aki ya Jibril, waɗannan su kuma su wane ne ya kai ɗan uwana Jibril? Sai ya ce, haula allazina yastakbiruna ala nasi bighairi alhaq. Waɗannan su ne masu yi wa mutane girman kai ba wani dalili, ba akan gaskiya ba, haka kawai. Dan mutum ya ga ya ɗan samu wasu ‘yan kuɗaɗensa ko ya ɗan ga ya ɗan samu wasu ‘yan wasu abubuwan, sai ya fara ɗaga kafaɗa ita.
Holoko yana fankama, yana homa, yana hura hanci. Ce baka ga Iblis ba lokacin da yawa Annabi Adam alaihi salam girman kai, ya ce ana khairun minhu, take fuffuken da yake tashi da shi sai karye, sai aka kore shi daga aljanna, aka tsine mai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai na ga waɗansu mazaje kuma da mata sun zama kaman itatuwan tukuban tsire, sun zama kamar itatuwan tukuban tsire wanda ake gasa nama a kansa. Su ne itatuwan ana gasa ‘yan wuta a kansu, su kansu su ma sun zama su ma wuta ce. In za a yi ma wani a wuta azaba, to a kansu ake ɗora shi, saboda su ma jikinsu ya koma wuta kurum. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga wannan ya ce abin mamaki, wuta na shiga ta dubararsu tana fita ta bakunansu. Sai ya tambayi mala'ika Jibril ya ce masa, ya Jibrilu, waɗannan kuma su kuma su wane ne ne? Sai ya ce da shi, ha'ula ilhammazuna lammazuna gammazuna. Waɗannan da kake gani magulmata kenan, waɗannan algungumai kenan, waɗannan da kake gani matsegumta kenan, wato ma'abota ya fice, ma'abota zinɗe, ma'abota ƙyabce. Dama Ubangiji yana faɗi, wailul likulli humazatin lumaza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumaza.
Tsananin azaba ta tabbata ga masu zunɗe da yafice da raɗa. Alhammazuna wato masu yawo da annamimanci. Hammazin masha'in binamim, manna'il lil khairi mu'tadin asim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hammazin masha'in binamim.
Wato masu yafice, masu ɗaukar labaran mutane suna kaiwa wani wuri mummunan labari. Allammazuna kuwa masu aibanta mutane a gaban idanuwansu. Wato alhammazuna wanda za su yi gulmanka in ka taho sai a shiru, sha kama dariya, ba za a ci gaba ba. Amma lammazuna kana zaune za su yi gulmanka su faɗi mugun abu a kanka. Mafi yawancin irin waɗannan an fi samu cikin masu kuɗi da malamai. Malami in zai zage ka ba zai kama sunanka ba ne kawai, amma zai faɗi duk abin da ya ga dama, kuma bai da yaƙini, labari aka bashi. Mafi yawancin lammazuna an fi samu a cikin malamai da masu kuɗi, hammazuna an fi samu a cikin jahilai da sarakuna shugabanni. Gammazuna kuwa wato su ne irin mutanen da za su iya su kawo musu a cikin jama'a, in kai musu da su sai su mare ka saboda su sa ka ji kunya a cikin mutane. Su ake kira gammazuna. Su suna so su tsokane ka, su aikata maka abin da za ka fusata, in ka fusata kuma su mare ka, saboda a dinga zuwa ana yawo a gari a ce baka ji labari wane ya mare shi ba, baka da labari wane ya mare shi. To irin wannan nan mutanen su ne Allah tabaraka ta'ala zai musu wannan azaba. Allah ya kiyashe mu da shiga cikin irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai na ga waɗansu mazaje, mala'iku suna harbin su da taurari na wuta. Idan aka harbi ɗaya daga cikinsu da tauraron wuta, sai ya shige cikin bakinsa da idanuwansa. Idan ya tashi fita kuma sai ya fito ta ƙeya. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu na ce, man ha'ula ya akhi ya Jibril, waɗannan kuma su suwane ne ya kai ɗan uwana Jibril? Sai ya ce da ni, waɗannan su ne mutanen da suke zagin mutane, waɗanda suke jifan mutane da fitina. Ana zaune lafiya, za su je su kawo fitina a cikin mutane, su dinga faɗin abin da ba a yi ba. Sai an yi yaƙi an gama an tambaya me dalili, za a ce ai wane ne ce kaza. Ana kiran sai ce ni ma ji na yi. To irin wannan mutane Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye, Allah ya mana maganin irin wannan matsaloli, mu ma Allah ya warkar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga nan sai na ga waɗansu mata kuma, waɗannan mata an sagale su, an rataye gashin kansu a jikin itaciyar zaƙum, ana zuba musu ruwan zafi tafasasshe, namansu yana zagwanyewa, yana narkewa, yana zubewa a ƙasa. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu na ce da shi, man ha'ula ya akhi ya Jibril, su kuma waɗannan matan su wane ne su, ya kai ɗan uwana Jibril? Sai mala'ika Jibrilu alaihi salam Sai ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, kaga waɗannan mata su ne waɗanda suke shan magani na zubar da ciki, suna kashe ‘ya'yansu saboda tsoron talauci, saboda tsoron wai kar yaran su zo su girma abincin da suke da shi ba zai kai yaran su ci ba, da abin da za su sha, da yadda za su tarbiyyantar da su. Kamar da yadda kake ji dai Turawa sun koya wa mutane, har za ka iske ma malami ko ka iske wani babba cikin musulmi sai ka ji shi ma yana jawabi, wai yana wa mutane jawabi ne. Idan babu lafiya ne ko in ta haihu za ta mutu ko wani dalili, in an yi wannan babu laifi. Amma haka kawai wai a ce mutane sun yawa, a mutane sun yawa, kai ka kawo su duniya? Ina ruwanka da yawansu? Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Sadaqallahu lazim.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. صدق الله العظيم.
Ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, kuma babu wata dabba a cikin ban ƙasa, illa alallahi rizquha, sai face ga Allah arzikinta yake, arzikinta yana hannun Allah ba a hannun uba ko uwa ba. Arzikinta bai hannun gwamnati, arzikinta bai hannun kowa, arzikin kowane bawa yana hannun Allah ne. Wa ya'lamu mustaqarraha, kuma yana sane da matabbatarta, wato asalin ubanta. Allah ya san uban kowa, Allah ya san uban kowa. Wa mustawda'aha, da kuma ma'ajiyarta, wato mahaifiyarta. Allah ya san uban kowa, Allah ya san uwar kowa, kuma arzikin kowa yana hannun Allah. Kullum fi kitabin mubin. Duk wannan suna cikin littafi wanda yake bayyananne. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga waɗansu mata an ɗaɗɗaure su irin ɗaurin goro, an cikuikuye su, an dabaibaye su, an kukume su da igiyoyi na wuta. Sun buɗe bakinsu suna so su yi ihu, wuta na fitowa daga bakin. Wuta na fita a bakinsu, wuta na fita a cikkunansu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na tambayi mala'ika Jibril na ce waɗannan kuma su wane ne? Ya ce waɗannan mata kenan mawaƙa, mawaƙan mata, waɗanda suke yin waƙoƙin batsa, waƙoƙin zambo, waƙoƙin banza, ba su tuba ba har suka mutu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ga waɗansu mazaje kuma da mata a cikin wuta. Wuta tana ƙugi tana kuwa a cikin cikinsu. Cikin ya gasu, ya gasu, ya gasu, yana so ya fashe, Allah ya hana shi ya fashe kuma. Wutar tana ƙugi tana kuka, wutar tana shiga ta baki, tana fitowa ta dubararsu, bakinsu a buɗe, suna ihu amma wuta na fitowa daga ciki. Manzo Allah ce sai na tambayi mala'ika Jibrilu na ce waɗannan kuma su wane ne? Sai mala'ika Jibrilu ya ce da ni ha'ula illazina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Waɗannan mutanen su ne masu cin dukiyoyin maraya dan zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda a ci dukiyar maraya ba. Duk mutumin da yake cin dukiyar maraya, to hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa kenan. Dan ya faɗa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. صدق الله العظيم.
Lalle haƙiƙa ku sani cewa waɗannan da suke cin dukiyar marayu zulman dan zalunci, inna ma ya'kuluna fi budunihim nara, to su sani cewa garwashin wuta suke ci kawai a cikin cikkunansu, wasu yaslauna sa'ira, kuma da sannu za su shiga cikin wuta wacce take mai tsananin zafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ci gaba da kallon cikin wutar jahannama sai da na hango waɗansu mazaje da mata Su kuma ana shayar da su ruwan gyambo da ruwan gwalando. Duk lokacin da suka sha wannan ruwa, sai cikinsu ya tsatsage, ya kyakkece, fata su duk ta yayyanke, sai su dagargaje, sai Allah ya sake haɗa su, sai ya sake musu halitta sabuwa, su ci gaba da shan wannan ruwan. Suna sha suna fashewa, ana sake haɗa su, suna sha suna fashewa, ana sake haɗa su. Manzo Allah ce sai na tambayi mala'ika Jibril, na ce waɗannan kuma su wane ne? Sai ya ce da ni waɗannan su ne maciya riba. Waɗannan da ka gani maciya riba kenan. Allah ya kiyashe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ci gaba da kallon cikin wuta, sai da na hango waɗansu mazaje da mata, su kuma wato kawunansu an tura shi can cikin wuta, ana zuba musu ruwan zafi, ana zuba musu ruwan zafi, ana zuba musu ruwan sanyi a lokaci guda. Ruwa mai zafi da ruwan ƙanƙara kuma a cikin wuta. Sai namansu ya zagwanye, ya narke, ya zube, sai Allah ya sake haɗa su. Sai na cewa mala'ika Jibril, waɗannan kuma su wane ne? Sai ya ce waɗannan su ne waɗanda wato suke saka gaba da ƙin juna a tsakanin mutane ba gaira ba dalili. Su kawo fitina wadda ba ta da asali har sai an rabu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai na ga waɗansu mata, su kuma an canza halittarsu, an mai da su baƙaƙe, ana musu azaba da wannan wuta wato wadda take fara, mai gasa nama har cikin ɓargo, mai shiga cikin ƙashi. Sai na ce wa mala'ika Jibril, waɗannan kuma su wane ne? Sai mala'ika Jibril ya ce waɗannan waɗanda su ne suke wato rina gashinsu. Wato su mai da baƙin gashi ya koma fari, ko su mai da shi ja, ko su mai da shi kore, ko su mai da shi bulu, waɗanda suke yin bleaching, suke canza halittar da Allah ta'ala ya yi musu. Waɗannan su ne waɗanda ake musu wannan azaba. Sannan daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai na kalli wuta baki ɗayanta, na ga irin bala'o'in da ke cikinta da tashin hankalin da yake cikinta. Ya ce abin da na lura, duwatsu ma ba za su iya ɗauka wannan azabar ba, kai ƙarafuna ma ba za su iya jurewa azabar da take cikin jahannama ba. Saboda haka sai na ji firgici ya shiga zuciyata akan raunanan al'ummana masu yawan saɓan Allah. Kuma abin da ya fi bani takaici, na ga mafi yawancin ‘yan wuta mata ne. To daga nan kawai sai aka kulle ƙofa garam, shikenan sai na bar wurin. Mala'iku suka zo suka yi ta gaishe ni, suka yi ta gaishe ni, suka yi sahu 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 ne musu sallah raka'a biyu. Daga nan sai muka bar sama ta biyar, sai muka tashi zuwa sama ta shida. Lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yin koyi da shi. Allah ya kiyashe mu saban Allah, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Rabbi ya Rabbu ya Rabbahu ya Samadu, fa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru ya Witru ya Ainul Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Barru ya Haqqu ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا يناله نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى
وشال حجاب العلم عن عين قلبه، رأى ذاته في رتبة القبلة العظمى، أفيضت علينا الخمس وذابت اللقاء، وأوحى إليه بالغيوب الذي أوحى. فعاين ما لا يقدر الخلق قدره، جمالا تظاهر بالصيانات والإخفاء، فآحى له بأن يكون مشفعا، وأيده الرحمن بالعروة عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث وأكرم مرسلا. عليك صلاة الله يا خير من سرى، ويا خير مبعوث.